Alƙur'ani bai yo aro ba daga ainihin wani yare. Na'am. Malamai suka ce akwai kalmomi waɗanda in kana karatun Alƙur'ani sai ka ji waɗannan kalmomin, na ɗaya, ko dai ka ji su asali kamar kalmomi ne na Farisanci, ko kuma ka ji su kamar kalmomi ne na Latin, na Greek, ko ka ji kamar na wani yare ne. Shin Alƙur'ani ne ya aro? Wannan wani bahasi ne mai zaman kanshi wanda kake buƙatar ka je ka karanta shi a cikin littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na al-Imam Jalaluddin Suyuti, da kuma littafin al-Imam Shaukani na Usulul Fiqh. Waɗannan littafan ka karanta za ka fita da kyakkyawan sakamako kamar haka, shine duk inda ka ga wata kalma wadda wani yare ke amfani da ita ta zo a cikin Alƙur'ani, to ba Alƙur'ani ne ya aro ba, ɗayan abu biyu ne ya faru. Ko dai asali dama wannan kalmar Larabci ne, su waɗancan yaren ne suka ara, amma sai ta shahara a gare su. Da Ƙur'ani ya zo yana amfani da ita sai a ji kamar shi ne ya aro, a halin ya raya wani tsohon harshe ne wanda dama akwai shi. Na biyu, ko ya zama yadda wancan harshen suke amfani da wannan kalmar haka wannan harshen Larabci ma suke. Don akwai yaruka guda biyu ko sama da biyu, zaka ga kalma ɗaya wannan yana amfani da ita, wannan ma yana amfani da ita, kuma ba aro aka yi ba, haka Allah ya tsara. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To ire-iren waɗannan abubuwan duk sanda ka gansu sai zama kenan duk abin da ka gani a cikin Alkur'ani Larabci ne, babu gwaranci a cikin Alkur'ani. Alkur'ani bai yo aro ba, domin inda Alkur'ani ya yo aro daga wani yare to akwai gwaranci kenan a cikin Alkur'ani, domin duk wani yare bayan Larabci, ai a baya mun karanta mun tabbatar da cewa gwaranci ne. To ko tun da haka ne, inda zai zama Qur'ani ya aro wani abu kenan, to akwai gwaranci kenan a cikin Alkur'ani. To tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya fi ƙarfin yayo aro, sai dai a ara daga gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.